Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna jaddada godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da ikonsa ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan mahaɗa mai albarka, a wannan ɗakin taro na Malam Sambo ɗan Ashifa, Ƙofar Yarima, don ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka a cikin daura. Wannan littafi Tarbiyatul Auladi fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdussalam bin Abdullahi Sulaimani, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Mu'assasatu Shababil Islami, Islamic Youth Foundation. Yau muna rana ta uku a cikin zaman wannan daura. Yau muna 5 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan August, shekara ta 2023 miladiyya, wanda a yau za mu tashi a kaset na 8. Jiya mun kwana a shafi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka, a ƙarƙashin Alkhutwatul Ilmiya li Tarbiyatil Abna, wanda muna gaba ta 8, shine tasmiyatul mauludi wal kunyatu tayyiba. Mun kwararo karatu a cikin wannan gaba har zuwa shafi na 21, wanda a yau da izinin Allah za mu tashi wasa'ala Umar Ibn al-Khattab rajulan an ismihi. Mala ya ce, wasa'ala Umar Ibn al-Khattab rajulan an ismihi faqal. Umar ɗan Khattab ya tambayi wani mutum game da sunansa, ya ce, me sunansa? Faƙal, sai mutumin ya ce sunansa Jamra, wato ƙyanƙyashen wuta, sunansa ƙyanƙyashen wuta. Faƙal, sai Umar ya tambaye sa, wasmu abika, to sunan babanka fa? Ƙal, sai ce Shihab, sunan babansa tartsatsin wuta. Ƙala liman? Ƙala mimman? Ya tambaye sa daga wato wace ƙabila, daga wace zuri'a. Ƙala, ya ce min alhariƙa, shi daga ƙabilan da ake kira ƙuna ya fito. Ƙala, ya ce famanziluka, to da ka zo nan ina ne masaukinka? Ƙala, ya ce bi harratin nar, a can wurin wasu duwatsu ƙonannu, can ne masaukina yake. Ƙala, ya ce fa'aina maskanuka, to a ina ne gidanka yake? Ƙala, ya ce bi zati laza, ya ce gidansa yana can wani wuri da ake kira harshen wuta. Ƙala, sai na Umar ya ce masa izhab. Da jin wannan fa'al, sai na Umar ya san akwai matsala. Duka tambayoyin sun zo da magana akan wuta, ƙuna, wuta, zafi, cikai akwai matsala. Izhab, yi maza maza ka tafi. Faqad ihtaraqa maskanuka, gidanka na can yana ci da wuta, ya ƙone. Fadhahaba, mutumin ko ya tafi, fawajada al'amra kadhalik, sai ya tarar da al'amarin haka nan yake, ya tarar da gidansa yana ci da wuta. Wato akwai abin da ake kira fa'al.
Akwai shi a tauhidi, ba shirka ba ne, ba camfi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya son camfi, amma fa'al yu'jibuhu, fa'al yana burge sa. Fa'al shine misalin, bari mu ba da misalin camfi farko, shine tatayyur. Akwai ƙabilu da suka saba da yin wasu abubuwa waɗanda suke aunawa a ma'auninsu. Misali, mukan ce in mutum ya fito da safe ya ji kukan mujiya, sai a ce ai ba sa a wannan ranan, ko za a mutu ko za a yi waye, irin wannan camfin. Larabawa in za su yi tafiya sai su fito da sassafe, sai mutum ya zo ƙarƙashin wata itaciya wacce tsuntsaye suke kwana a samanta, sai ya zo ya girgiza wannan itaciyar. Idan tsuntsayen suka tashi, daman al'adar tsuntsaye in suka tashi sukan bi gefe ɗaya ne gaba ɗaya. To idan suka tashi suka yi gabas gaba ɗaya, sai a ce to wannan tafiya ta yau akwai sa'a. Idan kuma suka tashi suka yi yamma gaba ɗaya, sai su kai ba tafiyar nan ba sa'a. To irin waɗannan aune-aunen su ne camfi, ba su da kyau. Amma fa'al, misali, kai ne za ka yi tafiya da safe, kana fitowa, nakan ba da wannan misali. Misali, ka fito za ka je wani gari, sai ka ji wani yana ma ɗan uwan shi addu'a, to wane tafiyar nan Allah ya sa a yi farar tafiya, Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya, kaza kaza, yana ta kyawawan addu'o'i. Ko da kake juyowa sai ka samu ashe ba ma da kai yake magana ba, da wani ne can daban yake magana. To irin wannan fa'al kenan, ana samun wato nasara da dacewa. Kama abbara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an ismi Suhail ila suhulati amrihim yawm al-Hudaybiyya, kamar yadda Annabi sallam ya sanya sunan Suhail ya zama kamar wata alama da ta nuna cewa za a samu sauƙi game da sulhun da ake na Hudaybiyya. Ana fafata ya za a yi a samu matsaya, an kai ruwa rana, sai ga Suhail ya bullo. Sai Annabi, to shikenan, al'amarin ku ya sauƙaƙa, Suhail sauƙi, an samu sauƙi tun daga shi ya bullo. Fakana al'amru kadhalik, sai ku al'amarin ya kasance haka. Mun ce suna, kuma aka ce alkunya, me bambancin su? Alkunya, ita alkunya, wa amma alkunya fahiya in kanat tayyiba falaha atharun fi nafs. Ita alkunya in mai kyau ce, to tana da tasiri a rai, wa ikramun lil mukanni, sa'annan girmamawa ce ga wanda ake ma alkunya din. Qala sha'ir, mai wannan baiti yake cewa: ukannihi hina unadihi li ukrima wala ulaqibuhu was-sawatu laqab. Ina yi wa mutum alkunya ne lokacin da zan kira shi don in girmama shi. Wala ulaqibuhu was-sawatu laqab, ba na yi wa mutum laƙabi, mummunan laƙabi, wanda galibi akan yi laƙabi ne ga mutum akan mummunan abu. Wal kunyatu, ita alkunya, ma sadara min abi fulan, ita ce duk lokacin da ka ji an ce baban wane, abu fulan, baban wane, to alkunya kenan. Au ummu fulan, ko kuma a ce mamar wane. Ba laifi ko mutum bai haihu ba, kai ko bai aure ba, a riƙa kiran shi baban wane ko maman wance ko maman wane. Ko da ƙaramin yaro ne ma ana masa alkunya, za mu ji. Na'am. Wallaqab, shi kuma laƙabi, ma yufhamu minhu wasfun muayyan, shine abin da za a iya fahimta daga gare shi wata irin sifa ayyananna akan mutum. Misali, kuma yana tasiri ga mutum, sai ka ji ana kiran mutum ana masa laƙabi mai ɗan hali, ko Hausa mukan ce mai ɗan hali. Aka ce mai ɗan hali, galibi mai ake samun mutum yana yi? Barawo. To ko da abin bai yi ƙarfi ba, farko farko ya ɗan fara yan ɗauke ɗauke a gida, aka shi kenan sai aka sami shi mai ɗan hali, sai ka same shi wannan lakabin yana iya tasiri gare shi, sai ɗan halin ya zama hali. Allah ya kiyaye mu. Yawwa, wani zaka ji ana masa laƙabi mugu. Akwai wanda ake kira mugu, kuma an kira shi ya amsa, sai abin ya yi tasiri gare shi. Walidhalika wal aktharu annahu lidham. Mafi yawancin laƙabi da ake yi wa mutane ana yin shi ne dan wato kushe mutum ko zargi. Walidhalika walidha kana walidha falkunyatu, saboda haka ita alkunya karamatun, girmamawa ce, hatta lissaghir, har ga ƙaramin yaro ma. Dan juyar da ita, dan juyar da wannan sautin yana yawa. Girmamawa ce hatta ga ƙaramin yaro. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم، حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي، عفوا، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم، حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى ياي الكنيا أبا عمير، ياي أبا عمير الكنيا وهو صغير، تن yana ɗan ƙarami. Fakana yuda'ibuhu, ya kasance yana masa wasa, yana ce masa, fa yaqulu, yana cewa, ya Aba Umair, ma fa'ala an-nughair. Wato dan tsuntsu ne yake da shi ba. Ya Ubangiji, ka bani ‘ya'ya daga gare ka tsarkaka ko zurriya shine ‘ya'ya. Innaka, lalle kai Allah, sami'u du'a, kai ne mai jin addu'a mai karbawa. Ku duba irin yadda annabawa suke addu'a ma 'ya'yansu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Ahqafi aya ta 15, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Qala rabbi awzi'ni, ya Ubangiji ka sanya ni, ka kaddara mun, ka sa ni, an ashkura ni'mataka, in zamo ina godewa, in gode wa ni'imarka, allati an'amta alayya, wacce kai gare ni, wa ala an'amta alayya wa ala walidayya, ni'ima wacce kuma kai ga iyayena, wa an a'mala salihan tarda, kuma ka sanya ni in zamo ina aikata aiki tardahu, wanda kake yarda da shi, wa aslih li fi dhurriyyati, Allah ka shirya min ‘ya'yana, shine dhurriyyati, inni tubtu ilaika, ni ina tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ni ina cikin masu miƙa wuya ga umarninka. Wa qala sallallahu wa qala Allah an imra'ati Imran, Allah madaukakin sarki ya faɗa game da matan Imran, Sautu Ali Imran aya ta 36, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wa take ma wannan addu'a? Na'am, ban ji ba. Nana Maryam, Nana Maryam shine falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Bayan ta yi wa Allah alƙawarin cewa in ta haifa abin da ta haifa zai zama mai hidima ga ɗakinsa, to sai aka samu ta ce to gashi na haife ta, inni wada'tuha untha, na haife ta mace, walaysa dhakar kal untha, Aiko mace ba ɗaya take da namiji ba, ba lallai ta iya yin irin aikin da namiji zai yi ba. Wallahu a'lamu bima wada'at. Duk da yake Allah shine mafi sanin abin da ta haifa, ya san mace ta haifa, mace bata. To shikenan, ta ce na sa mata suna Maryam. Wa inni u'idhuha, inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha, kuma ni ina nema mata tsarin Allah. Bika, ina nema mata tsari, tsarinka ya Allah, wa zurriyataha, da 'ya'yanta, mina shaitanir rajim, ka tsare ta daga shaiɗan jefaffe. Ashe bayan Allah na gari da annabawan Allah suna yi ma 'ya'yansu addu'a. Me zai hana ka yi ma 'ya'yanka addu'a ta kirki? Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yu'awwidhu al-Hasan wal Husayn, ya kasance yana nemawa Al-Hasan da Husaini tsari, yana masu addu'a. Fa yaqulu, yana cewa: u'idhukuma bi kalimatillahi tamma, ina nema muku tsarin, wato tsari da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaitanin wa hamma, daga kowane irin shaidani, wa hamma, da ƙwari masu dafi, wa min kulli ainin lamma, ina nema muku tsari da kalmomin Allah cikakku, min kulli ainin, da kowane irin wato ido, lama, mai cutarwa, wato kambun baka da muke cewa ko. To duk wani mai kambun baka mai cutarwa, ina nema muku tsarin Allah ya tsare ku da shi. Wa yaqulu, yana cewa: hakaza kana Ibrahim abi Yaqub, hakanan annabi Ibrahim baban Yaqub ya kasance, ya abi Yaqub, hakaza kana Ibrahim abi Yaqub, hakanan annabi Ibrahim baban Yaqub ya kasance, yu'awwidh, afwan, hakaza kana Ibrahim abi na'am, hakaza kana Ibrahim abi, hakanan annabi Ibrahim babana, in ji annabi sallam, annabi Ibrahim babana ya kasance yu'awwidhu bihima Isma'il wa Ishaq, ya kasance yana nemawa ‘'ya'yansa Ismail da Ishaq tsari da wannan addu'ar. Ashe addu'ar ba sabuwar addu'a ba ce, da ɗaɗɗiya ce. Tun annabi Ibrahim ya kasance yana yi wa annabi Ismail da annabi Ishaq wannan addu'a ko. To insha Allah za mu dakata a nan a cikin wannan kaset. Idan Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara mun samu dawowa bayan istiraha, za mu ci gaba. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Ubangiji, ka bani ‘'ya'ya daga gare ka tsarkaka ko zurriya shine ‘'ya'ya. Innaka, lalle kai Allah, sami'u du'a, kai ne mai jin addu'a mai karbawa. Ku duba irin yadda annabawa suke addu'a ma 'ya'yansu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Ahqafi aya ta 15: قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. قال ربي أوزعني، يا أبنجي كسنياني، كقدر من كساني، أن أشكر نعمتك، in zamo ina godewa, in gode wa ni'imarka, allati an'amta alayya, wacce kai gare ni, wa ala an'amta alayya wa ala walidayya, Ni'ima wacce kuma kai ga iyayena. Wa an a'mala salihan tarda, kuma ka sanya ni in zamo ina aikata aiki tardahu, wanda kake yarda da shi. Wa aslih li fi dhurriyyati, Allah ka shirya min ‘'ya'yana, shine dhurriyyati. Inni tubtu ilaika, ni ina tuba zuwa gare ka. Wa inni minal muslimin, kuma ni ina cikin masu miƙa wuya ga umarninka. Wa qala Allah an imra'ati Imran, Allah madaukakin sarki ya faɗa game da matan Imran, Sautu Ali Imran aya ta 36: wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wa take ma wannan addu'a? Na'am, ban ji ba. Nana Maryam, Nana Maryam shine falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Bayan ta yi wa Allah alƙawarin cewa in ta haifa, abinda ta haifa zai zama mai hidima ga ɗakinsa, to sai aka samu ta ce, to gashi na haife ta, inni wada'tuha untha, na haife ta mace, walaysa dhakar kal untha, aiko mace ba ɗaya take da namiji ba, ba lallai ta iya yin irin aikin da namiji zai yi ba. Wallahu a'lamu bima wada'at, duk da yake Allah shine mafi sanin abin da ta haifa, ya san mace ta haifa, mace bata. To shikenan, ta ce na sa mata suna Maryam. Wa inni u'idhuha, ni samaituha Maryam wa inni u'idhuha, kuma ni ina nema mata tsarin Allah, bika, ina nema mata tsari, tsarin ka ya Allah, wa dhurriyataha, da 'ya'yanta, min ash-shaytanir rajim, ka tsare ta daga shedan jefaffe. Ashe bayan Allah na gari da annabawan Allah suna yi ma 'ya'yansu addu'a. Me zai hana ka yi ma 'ya'yanka addu'a ta kirki? Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yu'awwidhu al-Hasan wal Husayn, ya kasance yana nemawa Al-Hasan da Husaini tsari, yana masu addu'a. Fa yaqulu, yana cewa: u'idhukuma bi kalimatillahi tamma, ina nema muku tsarin, wato tsari da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaitanin wa hamma, daga kowane irin shaidani, wa hamma, da ƙwari masu dafi, wa min kulli ainin lamma, ina nema muku tsari da kalmomin Allah cikakku, min kulli ainin, da kowane irin wato ido, lama, mai cutarwa, wato kambun baka da muke cewa ko. To duk wani mai kambun baka mai cutarwa, ina nema muku tsarin Allah ya tsare ku da shi. Wa yaqulu, yana cewa: hakaza kana Ibrahim abi Yaqub, hakanan annabi Ibrahim baban Yaqub ya kasance, ya abi Yaqub, hakaza kana Ibrahim abi Yaqub, hakanan annabi Ibrahim baban Yaqub ya kasance, yu'awwidh, afwan, hakaza kana Ibrahim abi na'am, hakaza kana Ibrahim abi, hakanan annabi Ibrahim babana, in ji annabi sallam, annabi Ibrahim babana ya kasance yu'awwidhu bihima Isma'il wa Ishaq, ya kasance yana nemawa ‘'ya'yansa Ismail da Ishaq tsari da wannan addu'ar.
Ashe addu'ar ba sabuwar addu'a ba ce, da daddiya ce. Tun Annabi Ibrahim ya kasance yana yi wa Annabi Ismail da Annabi Ishaq wannan addu'a ko. To, insha Allah za mu dakata a nan a cikin wannan kaset. Idan Allah maɗaukin sarki ya kaddara mun samu dawowa bayan istiraha, za mu ci gaba. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.